Shine ya fifita shashin ku akan shashi, wato cikin arziki. Inda kowa na da motansa, misali ina da motoci na 10, Malam Yahuza 10, wancan motocinsa 10, ga gidaje, ga kuɗi. Don Allah wa za ka sa ya maka direba? An ce zo ka mun direba, ce kai ma zo ka mun direba. To wani ne kuɗi ne kayi na yi ba shikenan ba ko kuwa? Da Allah zo ka share min mota ta, ni ma zo ka wanke min mota ta. Shine eh.
فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء.
Allah ya ce waɗanda aka fifita su aka ba su arziki ɗin nan ba za su taɓa yadda ba a ce wannan arzikin fa nasu ne, ga kuma ainihin bayinsu waɗanda su suka soyo su suke gidansu ko kuma yaransu, a ce da su kansu masu arzikin din da yaransu nan wato daidai suke akan arziki. Yadda mutum zai iya cire ₦100,000 yayi wani abu da kuɗinsa, wato yaronsa ma wanda direbansa wanda ke tuka shi ma yana da yancin yayi abin da yake so a wannan dukiyan. Mai dukiyan zai yarda? Ba zai yarda ba.
أفبنعمة الله يجحدون.
To don me yasa Allah ne ya halicce ka, ya baka arziki, ya baka zama lafiya, maimakon ka bauta masa kaje kana bautawa wani Allah kuma? Shine Allah ke cewa afa bil batil yu'minun, shin da ƙarya suke so, afa bi ni'matillahi ko afa bi ni'matillahi yajhadun ko, shin da ni'imar Allah mutane ke gaddama ne, suke jayayya? Na'am.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا.
Ubangiji shine ya sanya muku mateku daga a bisa daga karan kanku.
وجعل لكم من أزواجكم بنينا.
Allah ya baku mata, bayan ya baku mata kuma daga matan nan sai arzuta ku da samun ƴaƴa daga cikin waɗannan mata.
وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Ba ma ƴaƴa kurun ba, har ma ba hafadatan, har ma da jikoki. Wa razaqakum min at-tayyibat. Allah ya arzuta ku daga ainihin daɗaɗan abubuwa masu tsarki.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Allah ya ce to afa bil batil yu'minun, shin da ƙarya mutane ke imani ne? Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, game da ni'imar Allah kuma sai su kafirce. In an ce ku zo ku bauta wa Allah shi kadai sai su ki. Na'am.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Wa ya'buduna, mutane suna bautawa min dunillahi abin da ba Allah ba, suna bautawa waliyai, suna bautawa gumaka, suna bautawa dukiya, suna bautawa naira, suna bautawa wani Allah wanda ba Allah ba. Idan muka dawo ga waliyai ko gumaka, waɗannan ma la yamliku lahum rizqan, wanda bai iya mallakan wani arziki gare su, mina samawati cikin sammai. Abinda suke bauta masa nan, in Allah ya kame ruwansa na sama, wato wannan abin, wannan gunkin ko wannan waliyin bai iya sauko da ruwa. Wal ardi, haka nan ma in Allah, ko da Allah ya sauko da ruwa sun je sun yi shuki, in Allah bai ga daman wato ƙwaya ɗaya ya tsiro ba, ba wani waliyin da ya sai sa wani ƙwaya ɗaya na abinci ya tsiro daga ƙasa. Wala yastati'un, ba su da ikon yin haka ma, amma duk da haka sai su bar bauta wa Allah mai ikon yin haka, su bauta ma wani Allah wanda bai da ikon yin haka.
فلا تضربوا لله الأمثال.
Allah ya ce kai ya ku mutane, fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku dinka jefa ainihin misalai munana ga Ubangiji. La taj'alu lillahi ashbahan, kada ku sanya wa Allah wato abin nan tamka abokan tarewa, tushrikunahu biha, kuna hada su da Allah, kuna hada su da Allah. Na'am.
إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Inna Allah ya'lamu, haqiqa Allah ya san abin da bayi ke ciki, wa antum la ta'lamuna, ku ne ba ku sani ba.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا.
Ha? Daraba Allahu masalan ko? Akwai abdan mamlukan ko?
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا.
Daraba Allahu masalan, Allah ya buga misali, ga wani misali da Allah ya kawo akan abdan mamlukan. Wannan bawa ne wanda yake wato mamlukan, an mallake shi, bai da ikon kansa, bai da wani tasiri na kansa, komai nashi a hannun mai gidansa yake. La yaqdiru ala shay'in, bai da ikon yin komai, li adam mulki, tunda bai da wani yanci na kansa, bai da ainihin wato right na kansa. Wannan bawan daidai yake wa man razaqnahu min rizqan hasana, da wanda muka arzuta shi daga gare mu arziki mai kyau, fa huwa yanfiqu, yana ciyar da arzikin nan minhu gare shi sai da wajaharan, ɓoye da bayyane.
هل يستوون؟
Shin da wancan mai yanci da wannan da baya da yanci ɗaya suke?
الحمد لله.
To tunda kuma kun san ba ɗaya suke ba, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Sai kun san gaskiya, wato da gangan kuke yi kenan.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce a'a, wato yawa yawa mutane ba su sani ba ma a sai.
وضرب الله مثلا رجلين.
Allah ya buga misali akan waɗansu samari kuma waɗansu mazaje guda biyu.
أحدهما أبكم.
Ɗayansu wato bebe ne, abu kama bebe ne, bai iya magana.
لا يقدر على شيء.
Bai da ikon yin komai.
وهو كل على مولاه.
Shi ma wannan nauyi yake a wajen mai gidansa ma.
أينما يوجه لا يأتي بخير.
Duk inda ya fuskanta sai ce ya fuskanta da shi ya ce je wuri kaza kai kaza, la ya tafi karin, bai zuwa da alheri.
هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل؟
Shin zai yi daidai shi wannan bawan da wanda da bawa mai hankali, mai lafiya, mai basira, mai ilimi, har ma ya amuru bil adali, yana umarni akan a zo a yi adalci?
وهو على صراط مستقيم.
Kuma yana kan hanya mai kakkiya, wato hanya Allah, ɗaya suke da wannan bawan da wancan?
ولله غيب السماوات والأرض.
Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa wanda yake na gaibu ne Allah kaɗai ya sani, ba wanda ya sani sai Allah.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Al'amarin tashin alkiyama wato ba wani abu ba ne illa kalamihil basar, kaman kiftawan ido ne kawai. An huwa aqrab, ko ma yafi kiftawan ido din kusa.
إن الله على كل شيء قدير.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai ikon yi ne a bisa dukkan komai.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم.
Allah shine wanda ya fidda ku ya ku mutane min buduni ummahatikum, daga cikin uwayenku mata.
لا تعلمون شيئا.
Lokacin ba ku san komai ba, kuna jirajirai ko zama ba ku iya ba, sai an koya muku.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Sai ya sanya muku ainihin ji da gani da kuma tunani, la'allakum tashkurun, da Allah ku gode wa Allah ku yi imani.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله.
Alam ya rashin mutane ba su ganin illa ɗaya zuwa ga tsuntsu musakkaratin, gashi Allah ya hore shi fi jawi samai, a sararin sama, wato tsuntsu a sararin sama yana tafiya, ka gani can nesa ya sake fuka-fukansa bai fado ba, ina fifika kuma bai fado ba. Ma yumsikuhunna, ba abin da ke kama su illa, ba abin da ke kama su hana su fadowa din ya tsare su fadowa, illa Allah, wato sai Allah.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Inna fi dhalika laayatin, haqiqa cikin wannan akwai ayoyi liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا.
Ubangiji shine ya sanya muku wuraren zama a cikin gidajenku, wato ku yi gida kuma Allah ya ba ku wurin zama ciki.
وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا.
Allah ya sanya muku ainihin gidaje daga ainihin fatun dabbobi, kamar he abin nan shema kenan ko fatan dabba ayi tanti da shi.
الأنعام بيوتا تستخفونها.
Kuna naɗe ta, kuna ɗaukanta da sauƙi.
يوم ذعنكم.
Lokacin tashin ku, in kun zauna wuri kun yi tanti, in za ku tashi kuma ku naɗe ku ɗauka cikin sauƙi ku tafi, kuna yawo da gidanku, kun ga cikin sauƙi.
ويوم إقامتكم.
Haka nan lokacin zaman kuma an da ku zauna wani wuri kuma kun zo zango, shikenan ga hema dama kawai, shikenan sai abin nan a kafa shi kasa, in za a tashi kuma a naɗe, kaga kuna yawo da gidajen ku, fatan dabbobi ne.
ومن صوافها.
Haka nan ma daga suf nata, wato gashin, an ce aswafiha, wato gashi mai kama da abin nan, gashin tumaki mai kama da auduga shine aswafiha.
وأوبارها.
Aubariha kuma shine kaman gashi na raƙuma, wato mai laushi kenan.
وأشعارها أساسا ومتاعا إلى حين.
Haka nan In an ce wa ashiriha, wato kaman gashin akuya kenan da gezar doki, asasan duk kuna yin kayan ado da shi, mata'an, wato kuna yin kayan ado da shi, libaitukum, saboda dakunan ku, ka bas din kaman kuka yi shimfida su darduma su menene, wa mata'an ilahin, da kuma lokaci, da kuma dan amfani, wato kuna jin daɗi da shi na dan lokaci kaɗan. Na'am.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا.
Ubangiji shi duk wannan fa ni'imomin Allah ne da yayi mana yake kidan ya muna. Kaɗan ne ma daga ciki, in an ce a kidan ya ba za mu iya ba. Duk da haka muka ki Allah, muna bin maganan wani Allah, muna bauta ma wani Allah. Allah shi kare mu. Wallahu ja'ala lakum mimman khalaqa zilalan.
مما خلق ظلالا.
Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Allah shine ya sanya muku inuwoyi daga irin abin da ya halitta. Min al-buyut, na gidaje, kai gini babba sai ga kuma Allah ya fidda inuwa. Wani ya zo ya huta ma a gindin inuwan gidanka. Ko wa shajarin, haka nan ma bishiya, war gama kuma ga girgije shi ma inuwa ne. Na'am.
وجعل لكم من الجبال أكنانا.
Allah ya sanya muku gidaje kuma cikin ainihin daga duwatsu, kaga babban dutse sai Allah ya fidda kogo ciki, sai ga suna rayuwa cikin kogo kuma sun mai da shi ya zama gida.
وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر.
Sannan kuma Allah ya sanya muku riga, kamisan shine riga ta kuma alhara, mai kare ku daga zafi.
وسرابيل تقيكم بأسكم.
Ya sanya muku wani riga kuma mai kare ku daga ainihin wato yaƙi, wato sulke kenan.
كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Kazalika haka nan Allah ya timmu ni'matahu alaikum yake cika ni'marsa gare ku la'allakum tuslimun, Allah ku mi kauya zuwa ga Allah ku musulunta.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
Bayan ta wallahu, in suka kawo da kai, suka ki karɓan musulunci, suka ki dawowa ga hanyar Allah, fa inna ma alaikal balagul mubin. Kai abin da ke kanka ya Muhammad, wato kai ma sun wato abin nan dan saƙon Allah ne, ka yi da saƙon Allah kawai zuwa ga mutane, ka bayyana musu kawai. In ka bayyana musu ka gama aikin ka, ka sa su yi dole, wannan ba aikin ka ba ne.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها.
Ya arifuna ni'matallahi, suna sanin ni'imar Allah sai ba sani ba, sun bayin kiruna ha kuma sai su yi musu ni'ima bai shirakin inada, sai su yi shirka da Allah inada saboda tsaurin kai.
وأكثرهم الكافرون.
Allah ya ce kai yawa yawan su ma kafirai ne.
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا.
Ka ambaci lokacin za mu tada ainihin wato mai shaida ga kowace al'umma ranar.
ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Sannan ba za a yi izini ba ga waɗanda suka kafirta fil itidar su kawo wani hanzari ko aw talabir rujui ila dunya, ko a ce ya Allah za mu koma duniya mu je mu gyara aikin mu dawo, li islahi ma afsadu, saboda su gyara abin da suka bata. Wala hum yustatabun, Allah ba zai yadda ba, la yutalabu minhum al, wato ba za a nemi su koma din ba, ko sun nemi su koma ba za a yadda ba, kuma ba za a nemi su koma din ba.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Wa idza ra'a alladhina zalamu al'azaba, idan waɗanda suka zalunci kansu suka ga azaba a ranar alkiyama, waɗanda suka kafirce in suka ga azaba a ranar alkiyama, suka ga wuta, fala yukaffafu anhum al'azab, ba a shawara musu daga, ba a sassauta musu azaban nan fa.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم.
Wala hum yunzarun, kuma za a shaurara musu ba, ko ba za a shaurara musu ba. Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, a filin alkiyama in ainihin wato idan mutane suka bauta ma wani Allah, misali suka bauta ma waliyai, to in Allah ya tara bayansa, ya tara waliyan nan ga mutanen su waɗanda suka bauta ma waliyai sun ga ga waliyan can, wancan shine Shehu Tijani, wannan waɗannan kuma ga ƴan ɗariƙan sana misali. To shi Allah ya ce wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, idan waɗanda suka kafirta suka yi shirka suka ga waɗanda suka bauta musu ɗin nan a duniya, me suke cewa?
قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك.
Akwai rabbana? Eh?
Sosai kuwa.
To kaga wannan babu. Saboda haka ku bani biro abin nan. Gashi nan, gashi nan. Qalu haula shuraka'una alladhina kunna.
Akwai rabana mana. Duba gundarin bakin mana.
Eh?
Duba gundarin bakin mana.
Eh. Aha.
An samu.
An samu. Kalu sai su ce rabbana ya Ubangijin mu haula shuraka'una, waɗancan su ne waliyanmu waɗanda muka bauta musu a duniya.
كنا ندعو من دونك.
Mu ne muke bauta musu muka barka ya Allah, domin an ce za su cece mu, za su kawo mu wajen ka, shi yasa an ce waliyai ne, in ba mu su ne iyayen gidajen mu a duniya, a lahira mu bauta musu, su za su kawo mu wajen ka, shi yasa muka bauta musu. Na'am.
فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Fa alqaw ilaihim alqawla, shi wannan waliyin sai ya jiha musu magana, sai ya ce innakum lakadibun, sai ya ce ku wallahi ƙarya kuke, kun ganni na zo na ce ni wali ne ku bauta mu.
Ina da izinin
Na'am.
وألقوا إلى الله يومئذ السلام.
To a lokacin kuma sai ya Ubangiji, wato wa alqaw ila Allah yawma idin salam, a wannan irin za su miƙa wuya zuwa ga Allah kuma.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Duk irin abin da suke kirkirawa ɗin nan na ƙarya cewa wali zai cece su, zai kaza, zai kaza, zai kaza, duk ya kashe musu a ranar kuma.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Alladheena kafaru, wadanda suka kafirta, wasadu suka kange mutane an suka kange mutane kuma an sabilillahi gabarin wato shiga addinin Allah, suka hana mutane fahimtar addinin Allah. Su waɗannan mutane zidnahum azaban, za mu ƙara musu azaba fawqal azabi akan azaban su da ake masu, bima kanu yafsidun, saboda abin da suka suna aikatawa na barna.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم.
Ci gaba.
وجئنا بك شهيدا على هؤلاء.
Wanda kurka ambaci yawma ranan da nab'atu muke tada fi kulli ummatin cikin kowace al'umma shahidan, wato mai shaida alaihim akan su, min anfusihim a bisa karan kansu, huwa nabiyyu shine annabin su. Allah zai tada al'umma ya tada annabi, wato Allah ya tambayi annabin nan ka da saƙon Allah, ya ce Ubangiji na iya da saƙon Allah. Waji ina bika kuma kai mu zo da kai ya Muhammad shahidan kana mai shaida ala haula akan waɗannan al'umma taka. Na'am.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Wa nazzalna alayka alkitaba, mun sauka ma da littafin alqur'ani fi dunya a nan duniya, liyamalu bihi dan su yi aiki da shi, fa abu sai suka ki. Wa zalika alkitabu, wannan littafi an unzila an saukar da shi ne li fa'idatihim saboda amfanin su, tibyana ya zama mai ba da bayani li kulli shay'in ga dukan komai yutaju ilaihi wanda ake buƙata zuwa gare shi. Wa hudan kuma shiriya ne min dalatin daga bata, wa rahmatan kuma rahama ne, wa bushra kuma bishara ne bil jannati da samun aljanna lil muslimin ga waɗanda suka miƙa wuya ga Allah suka kadaita shi. Na'am.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Inna Allah haqiqa Allah ya amur yana umarni bil adli a akan ayi adalci, wato adalci shine wato huwa wad'u kulli shay'in fi mawdi'ihi alla'iqun bihi, adalci kenan. Idan kana alƙali misali an ce kai adalci, adalcin nan idan mutane biyu suka zo gabanka wato sun yi faɗa da juna, ɗaya daga cikinsu masoyinka ne ka sani baka rabuwa da shi, ɗaya maƙiyinka ne ba ku ga maciji da shi. Maƙiyinka nan wanda ba ku ga maciji da shi ɗin nan shi ke da gaskiya, masoyinka nan ba da gaskiya. To ka ɗauki gaskiya ka baiwa maƙiyinka nan, ka ɗauki ƙarya ka baiwa masoyinka nan, ka yi adalci kenan. Idan baka yi haka ba ka yi zalunci. Shine Allah yake cewa wato Abin nan, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to irin waɗannan mutane su ne azzalumai. Ko sai ya ce kuma wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne kafirai. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Waɗanda ba su shari'a da abin da Allah ya saukar, to waɗannan su ne fasikai kenan. Saboda haka sai zalunci ne in kana shugaba misali a wani department, aka ce ka ɗauki ma'aikata, sai ka ga waɗansu sun zo da credential nasu sun cancanci a ɗauke su, don ba su baka cin hanci ba su baka rashawa ba, sai baka ɗauke su ba. Ga waɗansu can kuma ba su cancanci a ɗauke su ba, saboda ba su da credit da ake nema, don an baka rashawa sai ka ɗauke su. Wannan zalunci ne, ba adalci ba ne, ba za ka gama lafiya ba sai in ka tuba. Saboda haka a sai adalci shine mutum ya sanya komai a inda ya dace, adalci kenan. To inna Allaha ya'muru bil adli, Allah ina umarni da ayi adalci, wal ihsan kuma a kyautata, ada il fara'il abada farillai, bi an ta'budu Allah, ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa, kama fil hadith. Ma'anan ihsani shine ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. Kaman a saka kai wani aiki kuma ga soja gaban ka da bindiga tsaye, ya ce in baka yi ba harbe ka. Kaga za ka yi aikin nan ko ma ba don komai ko don ganin wannan. To aikin Allah ba haka yake ba. Kai da imanin ka, kai imanin cewa aikin da kake yin nan Allah yana ganin ka. Ko da yake kai baka ganin Allah fa, Allah yana ganin ka. Wannan shine ihsani kenan. Duk abin da zaka yi zaka san cewa Allah yana ganin ka. Duk sanda ka ɗauki biro zaka yi wani sata, ko da ba kowa a wajen, ka kulle office kai kadai ne, to ka san cewa Allah yana ganin ka. Idan ka kulle wannan ƙofa na office, akwai kofan sama baka kulle ba, Allah na ganin ka. Kuma Allah ya san tunaninka, ya san abin da kake yi. Saboda haka duk abin da zaka ka tabbata cewa Allah yana ganin ka kuma yana tare da kai. Wannan shine ihsani. Wa ita idil qurba, Allah yana umarni a baiwa ma'abucin kusanci, wato a bashi haƙƙinsa.
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Ubangiji ya yi hani an alfasha ga alfasha, ya hana zina, wal munkar da mummunan aiki wanda shari'a ya hana, alkufrun kafirci, wal ma'asi da ake sabo, su zina, su shan giya, su gina lodging, su gina gidan wasa, su menene, duk aiki dai gashi nan na sabo, su karta, su caca, su lido, su dara, duk Allah ya hana. Wata fariqul umma, haka nan da raba jama'a, bil khuruj anil Imam, cewa kansu wani shugaba biyayya, zulman saboda zahilci da zalunci, bidun haƙin, ba tare da haƙi ba. Na'am.
يعظكم لعلكم تذكرون.
Ya'izukum, Allah yana muku wa'azi ne, la'allakum tadhakkarun, la'allakum ayi tunani.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم.
Sannan kuma ku cika alƙawari da kuka ɗauka tsakaninku da Allah fa. In kun yi alƙawari tsakaninku da Allah ko tsakaninku da mutane cewa zan yi kaza ko kuma zan yi wa Allah kaza, ku cika wannan alƙawari fa. In kun faɗa kun manta, Allah ya sa an rubuta kuma Allah zai kama ku.
ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها.
Wala tanqudu aymana, kada ku warware ainihin rantsuwa da kuke yi kuma ba da tawkidi ha, bayan kun karfa rantsuwan nan, sannan ku zo ku warware. Wallahi zan yi kaza, ka zo baka yi ba. Wallahi ba zan yi kaza ba, ka zo ka yi. Irin waɗannan rantsuwan da kuke yi ɗin nan, wa tunda kun sa Allah ciki fa, wato ku yi ƙoƙari ku cika rantsuwan nan.
وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
Wa qad ja'altum Allah, ku tuna tunda kun ambaci Allah cikin rantsuwan ku, to wa qad ja'altum Allah alaikum kafila, kun sanya Allah ya zama mai lamuni kenan akan ku. Kada ku mai da rantsuwan ku, kar ku ɗauki Allah ku sa shi. Wala taj'alu Allah urbatan li aymanikum.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Akwai waɗansu mutane Allah na gane, don Allah shi halicci mutum kuma shi san halin ɗan adam. Wani bai da niyyar yin abu sai ce zan yi kaza in Allah ya yarda. Cewa in Allah an ce kar ka ce za ka yi wani abu sai in Allah, sai ka ce sai in Allah ya yarda. Wannan gaskiya ne, amma wani bai da niyyar yi sai ce in Allah ya yarda zan yi kaza. Me yasa ya kawo Allah? Saboda ya sanya Allah ya zama target nashi. In an ce me yasa baka yi kaza ba, Allah ne bai yarda ba, ana ce in Allah ya yarda ko. Wala taj'alu Allah urbatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zama shine target na rantsuwanku. Allah da kuka kira ɗin nan shine kuke nufi an tabarru, wannan kiran Allah ya hana ku yin biyayya ga Allah, wato cika alƙawura da kuka yi. Wa tattaqu, ya hana ku bin dokokin Allah, wa tuslihu bainan nasi, ya hana ku kyautatawa tsakanin mutane. In an ce wani ya ce zai kaza, eh kaga bai ba, ko da yake ya ce in Allah ya yarda, ko cikin zuciya Allah san bai da niyya, ya kawo Allah don a ce, wato in aka ce me yasa bai ba, ai Allah ne bai da ba, na ce in Allah ya yarda. To Allah ya san masu niyan gaskiya kuma ya san makaryata.
إن الله يعلم ما تفعلون.
Hakika Ubangiji ya san abin da kuke aikatawa.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
To a nan sai Allah ya mana misali da wata wato wata mace, wata mahaukaciya ba ta da hankali.
Wato tana ya suna abin da ake da auduga kawa, tana kaɗi ne. Wa iya kaɗi a nan? Duk ma wanda iya kaɗi? A'a, ba ka iya kaɗi ba. Eh, yawa, eh, shi wato wannan mahaukaciyar mace ta iya kaɗi, sai ta yi kaɗi da auduga, ta yi kaɗi ta murza zare mai kyau gashi nan. Bayan ta yi kuma sai ta zo ta warware kuma sai ta mai da shi auduga. Kaga an za ta sake yin kaɗi kuma da wannan audugan, zai yi kyau kamar wancan zare na farko? Ba zai yi ba. Shi ne Allah ke cewa wala takunu, kada ku kasance kallati naqalat gazlaha, wato kamar wata mace wawa mahaukaciya mai kaɗi, wacce bayan ta yi kaɗi ta yi zaranta ya yi kyau, ta dawo kuma ta warware shi ta mai da shi an kasa ya dawo auduga. Kaga in za ta sake yin kaɗi kuma da wannan ba zai kyau kamar yadda zaren farko ya kyau ba. Na'am.
تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة.
To sai ku yi rantsuwa tsakaninku da wasu mutane cewa zan yi kaza. Kamar misali kayan ciniki, wallahi zan sayar maka da kaya, na sayar maka da kaya na, wallahi ka saya, eh na saya, zan kawo kuɗi yaushe, lokaci kaza zan kawo kuɗi, to shikenan ka zo ka kwashe. Can sai wani kuma bayan wani ya tafi sai wasu kuma suka zo da aka kwana biyu, da suka zo sai suka ba da riba da yafi wancan, ya ninninka na wancan, sai ka warware wannan rantsuwan sai ka sayar ma wa'annan. Allah ce kar ku yi haka. An kun yi haka wato kun ga kamar kun zama mahaukaciyar matan nan kenan. Ta yi kaɗi mai kyau, zare ya yi kyau, ka yi alkawari mai kyau, ka sa Allah ya zama mai lamuni gare ka, ka sayar da wannan abin, an ce za a kawo kuɗi, domin ciniki wato ana kulla shi da baki ne, ba wai sai an ba da kuɗi ko ba sannan ba tukun. Da kaga wani mai amfani kuma wanda yafi wannan shikenan kuma sai ka je, to wannan kuɗin ka yaudara kenan, Allah ba zai bari su maka albarka ba. Na'am.
إنما يبلوكم الله به.
Inna ma yabluukum Allahu bihi, Allah ina jarraba ku ne da irin waɗannan abubuwa.
وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Wala yubayyana lakum, lalle Allah zai bayyana muku ranar alkiyama ma kuntum fihi taktalifun, abin da kuka kuna saba wa juna cikin fid duniya, a nan duniya, min amri al-ahdi, na al'amarin alqawari, wa garihi, da waninsa, bi an yu'adhiba na, wato zai wa mai warware alqawari azaba, wa yusibul wafi, kuma ya sakanta mai cika alqawari da aljanna. Na'am.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Da Allah ya so da ya sanya ku zan al'umma guda, ahlu dinin wahid, mutanen addini guda, dukan ku zan musulmi guda. Amma bai so bayani zai cika wuta da waɗansu mutane.
ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Walakin sai dai yudillu, Allah yana batar da man sha wanda yake so, wa yahdi man yasha, kuma yana shirya da wanda yake so.
ولا تسألن عما كنتم تعملون.
Wala tusaluna, lallai sai an tambaye ku inji Allah, amma kuntum ta'malun, game da abin da kusan kuna aikatawa.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم.
Kada ku ɗauki rantsuwai da kuke tsakaninku da yan uwanku cewa zan yi kaza wallahi, zan yi kaza wallahi, ya zama wato yaudara tsakaninku, sai da yaudara kuke faɗi, ba kuna kawo sunan Allah don yaudara ne, kar ku yi haka nan.
فتزل قدم بعد ثبوتها.
In kuka yi haka da kafan ku ya kama kasa kuna kan addini sosai, fata zilla kadamu, sai kafan kuma ya goce, sai ku zame ba da sabuti bayan da kafan ta tsaya sosai.
وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيله.
Sai ku ɗanɗani ainihin wato mummunar azaba saboda abin da kuka kange na hana mutane wato fahimtar addinin Allah.
ولكم عذاب عظيم.
Kuna da wani azaba, wata azaba kuma mai girma a wajen Allah fil akhirati, a lahira.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا.
Wala tasharu, kada wala tasharu bi ahadillahi thamanan qalila, kar ku sayar da alƙawuran Allah wato da dan kuɗi kaɗan mina duniya na duniya, bi an tanqudu, ku warware alƙawari da kuka yi da ajalihi saboda an kun samu riba kuma da yafi wancan, kar ku yi haka nan.
إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Innama inda Allah, ku sani cewa abin da ke wajen Allah wato huwa khairun lakum, shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, inda kun san haka nan.
ما عندكم ينفد.
Duk abin da ke gare ku fa na arziki da menene wanda ku tara ta hanyar yaudara da ma wanda ba ta yaudaran ba, yanfad, wata ran zai kare ne ko.
وما عند الله باق.
Amma abin da ke wajen Allah mai dawama ne, zaka tafi ka same shi a lahira.
وليجزين الذين صبروا
Allah zai sakanta waɗanda suka yi haƙuri kuma akan cika alƙawari.
أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Zai sakanta musu da ainihin ladan su da mafi kyawun abin da suka zan suna aikatawa.
من عمل صالحا
Don mutumin da ya aikata aiki na kware kamar ginin masallaci ko gina makaranta ko kiran malamai su daga addinin Allah, a je a yi wa'azi a karantar da mutane, ko ya kafa makaranta ya kira wani malami ya karantar, ko gina masallaci, shin namiji ne ko mace ce, alhali yayi wannan aiki da imani,
من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
to wannan za mu raya shi rayuwa mai kyau, in ji Allah. Zai rayu cikin duniya cikin natsuwa da rufin asiri da albarka, ya gama lafiya lau.
ولنجزينهم
Kuma lallai sai mun sakanta musu irin waɗannan mutane.
أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Za mu sakanta musu ladan su bi ahsan, da mafi kyawun ma kanu ya amalun, abin da suka suna aikatawa a zaman su na duniya.
فإذا قرأت القرآن
Duk sanda ka karanta Alqur'ani, ya Muhammad, ko kai mai karatu,
فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
ka nemi tsare ga Allah daga shaidan la'adanne wanda yake Allah ya jefa shi nan duniya da tsinewa. San zaka karatu Alqur'ani sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا.
Shi shaidan baya da wani ƙarfi wato alal ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani na gaskiya, ba zai iya batar da su.
وعلى ربهم يتوكلون.
Baya da wani ƙarfi akan waɗanda suke dogara ga ubangijinsu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Inna ma sultanuhu, inda yake da ƙarfi kawai, alal ladina yatawallawna, ga waɗanda suke jibinta su ne, waɗanda suka yarda da shi, na yake da ƙarfi wajen su kawai.
وإذا بدلنا آية مكان آية
Wallazina kun bihi mushrikun, da waɗanda suke hada wanda Allah game da shi, shikenan, wato nan yake da ƙarfi. Wa idza baddalna ayatan makana aya, idan muka musanta wata aya maimakon wata, muka shafe wata muka kawo wata kenan.
والله أعلم بما ينزل.
Alhali Allah shi yafi kowa sani game da abin da yake saukarwa.
قالوا إنما أنت مفتر
Qalu, sai su ce inna ma anta muftar, kai kagowa kawai kake yi.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce a'a, ha yawa yawan su ba su sani ba ne, inji Allah.
قل نزله الروح القدس من ربك بالحق
Ka ce musu ai mala'ika Jibril shi sauko da wannan littafin Alqur'ani zuwa ga Muhammad, min rabbika, daga Ubangijinka, bil haqqi, kuma da gaskiya saukar da littafin.
ليثبت الذين آمنوا
Domin ya tabbatar da waɗanda suka yi imani alal akhlaqil karima, akan ɗabi'o'i masu kyau.
وهدى وبشرى للمسلمين.
Kuma wannan littafin Alqur'ani shari'a ne daga bata, kuma bishara ne ga musulmi cewa in sun riƙe shi da gaskiya, Alqur'ani dai musu jagora zuwa cikin gidan aljanna.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر.
Na'am. Wala kad haqiqa na alamu, Allah ya ce mun san annahum yaquluna, su kafirai suna cewa inna ma yu'allimuhu basharun, ai wani mutum ne yake koya Muhammadu Alqur'ani, domin akwai wani malami makarancin Linjila. To idan manzon Allah yana karanta da Alqur'ani yakan zo wajen ya tsaya. To sai kafirai suna cewa ai wannan ana kiran shi Qaina, shi wannan mutumin. To sai kafirai suna cewa ai Qaina ne yake karantar da shi abin da yake yin nan. Shi kuma Qaina baya jin larabci, ba ajame ne. Saboda haka duk mutumin da yake da magana da wata luga an ba larabci, wato yana magana da ajami kenan. Shine Allah yake cewa wala kad haqiqa na alamu, mun san annahum yaquluna, su suna cewa inna ma yu'allimuhu basharun, ai wanda yake koya Muhammadu Qur'ani nan wani mutum ne. Na'am.
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Ainihin to shi wannan mutumin da suke magana kansa, ai lisanul ladhi yuriduna ilayhi ajamiyyun, wannan harshen da suke karkata zuwa gare shi wato ajamanci ne, ai garanci ne, wato ajamanci kenan. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan littafin Alqur'ani ko an saukar da shi ne da harshen larabci kuma bayyananne. Na'am.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله
Hakika waɗanda ba su yi imani ba da ayoyin Allah, Allah ba zai shirye su ba illa rushd, zuwa ga shari'a.
ولهم عذاب أليم.
Suna da wata azaba mai radadi kuma a wajen Allah.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله
Waɗanda suke kirkiran ƙarya su jingina ga Allah su ne waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba.
وأولئك هم الكاذبون.
Waɗannan kuma su ne maƙaryata, in ji Allah.
من كفر بالله من بعد إيمانه
Wanda ya kafirce wa Allah bayan da yana da imani kuma sai ya zo ya ridda ya kafirce wa Allah,
إلا من كره وقلبه
sai fa wanda aka tilastar da shi akan ya faɗi kalma ta kafirci, wa qalbuhu mutma'in
مطمئن بالإيمان
alhali wato zuciyarsa akwai imani ciki.
ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله
Amma la yadurruhu talaffuz bil kufri taqiya, wato ainihin kaman kafirai su kama mutum, wato su tilasta masa akan lalle sai ya faɗi kalma ta kafirci. To an matsa masa da halaka shi, ya ga lalle ba makawa sai ya faɗi wannan kalma ta kafirci ba da son sa ba, don ya kare kansa, tuqiya kenan. Ka faɗi wata magana abin da kake nufi daban. To wannan Allah ba zai kama shi da laifi ba, Allah zai yafe masa. Amma wanda ya faɗi kalmar kafircin yana farin ciki, dama yana so ya faɗi, to shine yake cewa irin waɗannan kan fa alaihim ghadabun min Allah, suna da wani fushi daga wajen Allah. Walahum azabun,
ولهم عذاب عظيم.
suna da wani azaba kuma mai girma a wajen Allah.
ذلك بأنهم مستحبوا الحياة الدنيا على الآخرة
Abin da yasa Allah zai musu haka domin sun zaɓi rayuwar duniya akan rayuwarsu ta lahira.
وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Kuma hakika Allah baya shirya da mutane kafirai.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم
Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shafe haske a zukatansu da kuma kunnensu, ba haske a Alƙur'ani ciki. Haka nan ma Allah ya shafe haske ga idanuwansu.
وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Wato ba su fahimtar gaskiya kenan. Ulaka, irin waɗannan mutane, humul gafilun, su ne gafalallu.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Babu shakka waɗannan mutane, wato innahum fil akhirati, a lahira su waɗannan mutane, humul khasirun, su ne masu
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
La jarama, haqqan gaskiya, annahum, su waɗannan mutane, fil akhirati, a lahira, humul khasirun, su ne masu tabewa.
ثم إن ربك
Sannan kuma Ubangijinka game da wanda suka yi hijira bayan an fitine su An fitine sannan suka yi jihadi, wato kuma suka yi haƙuri.
للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Lallai Ubangijinka min ba'diha, bayan haka, wato bayan ta, wato lagafurun, mai gafara ne, rahimu, kuma mai jin kai.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها.
Ambaci wani rana, wata rana tana zuwa, yau matati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, lokacin da kowace rana ta yi jayayya kuma a bisa karan kanta, ana ce ke kaza, tana ce ban yi ba. Alhali kuma wato mutumin da ya fara ya saba da gaddama a duniya, to ko a gaban Allah ma je tsaya zai fara gaddama ne, sai Allah ya kame bakin kuma.
وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Sai gabobinsa su kama faɗin abubuwa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim.
وتكلمنا أيديهم.
Allah ya ce a ranar lahira za mu yimƙe bakin mutane, ba za su iya magana ba. Abin da zai yi magana a ranar, wato hannayen zai riƙa magana.
وأرجلهم بما كانوا يكسبون.
Sannan kafansu yana ainihin wato magana, yana ba da shaida akan abin da suka aikata. Wannan ya ce kafa ya ce da ni ya je gidan giya, hannu ya ce da ni ya ɗauki kofi ya sha, kafa ya ce da ni ya je wajen wancan, hannu ya ce da ni ya yi kaza, ba gashi nan.
Haka ne.
To shine Allah yake cewa yawma ta'ti abin sai ya ce mai wato wafa kullu nafsin ma amilat, kuma za a cika za a sakanta wa kowace rai da abin da aka ta aikata, alhali ba a zalunce su ba.
وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Wa daraba Allahu masalan, Allah ya kawo misali. Wa daraba Allahu masalan, Allah ya buga misali, li kulli qaumin, ga kowane irin mutane, wato an amallahu alaihim, waɗanda Allah ya ba su ni'ima, ya ba su arziki, ya ba su zama lafiya, ya ba su mulki, bi sababi imanihim, saboda imanin da suka yi. Da suka ga Allah ya ba su wannan, sun makafaru, sai suka kafircewa Allah kuma. Fa baddala Allahu ni'ima bi ni'ima, sai Allah ya canza ni'imar kuma ta zama azaba. Wato misali ƙaryatan, wato wata alƙarya, kanat aminatan, ta zan amintacciya, mutma'innatan, wato nitsatsiya, ya ti harizqu ha ragadan, arzikinta na zuwa mata, wato abincinta na zuwa mata ragadan, wato yalwace ta ko ina, min kulli makanin, ta kowane wuri. Fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce wa ni'imomin Allah, bi takdhibin nabi, ta ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fa azaka Allahu libasa ju, sai Allah ya dandana mata ainihin wato fari, ya turo mata yunwa kenan, wal kawfin, da kuma tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suka suna aikatawa na kafirci.
ولقد جاءهم رسول منهم.
Hakika manzo ya zo minhum daga, hakika manzo ya zo musu, minhum, kuma daga gare su, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
فكذبوه.
Sai suka karyata manzo nan, a hali kuma sun san mai gaskiya ne.
فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Sai azabar Allah ta kama su, wato Allah ya turo musu yunwa da tsoro, wa kuma zalimun, suna cikin wato suna azzalumai.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Allah ya ce fakulu, ku ci, mimma razaqakum Allah, daga irin abin da Allah ya halatta ya arzuta ku da shi, halalan, ku ci halal, tayyiban, kuma mai daɗi. Na'am.
واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Washkuru ni'matallahi, ku gode wa ni'imar Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun san kuna bauta ga Allah ne, ku gode masa.
إنما حرم عليكم الميتة.
Abin da Allah ya haramta muku ci kawai shine mushe.
والدم.
In aka ce mushe, abin da ya mutu ba a yanka ba.
والدم ولحم الخنزير.
Waddama, da kuma jini irin hantawiya ɗin nan, in an yanka dabba jini da ke fita ɗin nan, akwai masu tarewa ko sai a ji ana soya kuma sai ya zama hanta. Da wanda ya taba ci ana ka taba ci? To haramun ne shi ma, kamar mushe yake. Shine Allah ke cewa inna ma harrama alaikum almaitata, abin da Allah haramta muku ci kawai shine mushe, waddama, da kuma ainihin jini, wal hamal khinzir, da naman alade. Mai cin alade, shi yasa kuke ganin kafirai ba su da kishin matansu. Duk mai cin alade ba zai kishi ba. Shi yasa kuke ganin kafiri, akwai kafiran da an ka sauka gidan su, ayyuka maka mata ka matan su ka kwana da kwana, su baka abinci, su baka gida, su baka mata.
وما أهل لغير الله به.
Da kuma irin abin da Allah, da kuma irin abin da aka ambaci sunan Allah aka yanka shi.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد.
Duk mutumin da buƙata ta kama shi, wato ya kai ya ci mushe, gaira bagin wala adin, ba mai tafiya raba jama'a ba, kuma ba mai zalunci ba.
فإن الله غفور رحيم.
To Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, Allah zai gafarta masa. Kamar kana tafiya, wato tafiyan nan kana tafiya baka da abinci, yunwa zai kashe ka, cikin daji ne kuma sai ka ga mushe, to kana iya ɗiban mushen nan ka gasa ka ci, har ma ka riƙe ka yi guzuri, in ka zo kusa da gari ka binne. Saboda lalura ce na abin nan, in baka ci ba ka mutu, ba wani abinci sai wannan.
To amma haka nan kurun ka samu mushi ka kama ci, yankan mushriki ne ka kama ci, to wannan kana abin nan, kana koda kana sallah, kana sallah da mushe kenan. Na'am.
فإن الله غفور رحيم.
Wanda ya ci mushi a bisa lalura, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah ya zama mai gafara ne kuma mai jin kai.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Wala taqulu, kada ku faɗi, lima tasifu alsinatukum al-kadhiba, ga irin abin da harshen ku ke faɗi na ƙarya, hada halalun, ku ce abu kaza halal ne, wa hada haram, abu kaza haram ne. Allah bai haramta ba ku ce haram ne, Allah bai halatta ba ku ce halal, ko kuma abin da Allah ya halatta ku ce haram, ko abin da Allah ya haramta ku ce halal ne, kada ku yi haka nan.
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
La taftaru ala Allah al-kadhiba, domin ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah, ko innal ladina yaftaruna ala Allah al-kadhiba, haqiqa wadanda ke kirkiran ƙarya su jingina wa Allah, la yuflihun, ba za su ci nasara ba.
متاع قليل.
In ma suna yi don samun wani abin duniya ne, abin duniya nan kankani ne, zai kare, ko ka kare ka bar shi, ko ya kare ya barka, haka abin duniya yake.
ولهم عذاب أليم.
Fil akhirati, ko ba fil akhirati, walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai radadi a lahira. Na'am. Alim ne ba haka muka ce ko yawa to.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل.
Wa alal ladina hadu, wadanda suka zan wato Yahudawa kuma su kan haramna, mun haramta musu ma kasasna alayka min qawli, irin abin da muka labarta ma da can abin a gaba can, wato cikin wata aya, wa alal ladina hadu haramna kullu
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر.
To su waɗannan Allah ya haramta musu waɗannan abubuwa, wato abin nan, na'am.
وما ظلمناهم.
Shine ya ce wa alal ladina hadu, ga waɗanda suka zan Yahudawa kuma, haramna, Allah ya ce mun haramta musu ma kasasna Haramna, mun haramta musu ma kasasna alayka, abin da muka labarta muka karanta ma min qablu, gabanin haka, wa ma zalamnahum, ala shi mu zalunce su ba ko.
كل ذي ظفر. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Walakin sai dai kanu sun kasance anfusahum yazlimun, suna zaluntan kawunan su ne, amma Allah bai zalunce su.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة.
Sannan kuma Ubangijinka game da wanda suka aikata mummunan aiki bisa ga jahilci, ba su sani ba, da sun sami haka yake da ba su yi ba, da jahilci suka da aka zaka ce abin nan ba kyau, kuma ya suka yi?
ثم تابوا من بعد ذلك.
Sai suka tuba kuma bayan haka.
وأصلحوا.
Sai suka gyara aikin su.
إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
To duk mummunan aikin da mutum ke yi, faran da ya ji aka yi wa'azi cewa abu kaza ba kyau har ya tuba, fa inna rabbaka min ba'di hala ghafurur rahim, hakika Ubangijinka bayan haka wato zai gafarta musu kuma zai musu rahama. Na'am.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا.
Inna Ibrahim, hakika Annabi Ibrahim, kana ummatan, ya zan al'umma ce guda shi kadai. Rayuwar Annabi Ibrahim, rayuwar shi shi kadai kawai a zamanin sa, Allah ya ce kana ummatan, ya zan al'umma, kaman al'umma ce guda ko, qanitan, mai biyayya, lillahi, ga Allah, hanifa, wanda ya karkace ga barin sauran addinai sai addinin gaskiya, shine addinin musulunci.
ولم يكن من المشركين.
Annabi Ibrahim baya daga cikin mushrikai. Na'am.
شاكرا لأنعمه.
Kuma mai yawan godiya ne li'annuhi, ga ni'imomin da Allah ya masa, bi tsati, yana ma Allah biyayya, wala ba canza ainihin ni'imar nan ya mai da ita kafirci, ba yin haka nan.
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ya zaɓe shi kuma ya shirya da shi zuwa ga hanya madaidaiciya.
وآتيناه في الدنيا حسنة.
Allah ya ce wa atina, mun bashi fi duniya, a nan duniya, hasanta, mun bashi kyakkyawan yabo.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa innahu, shi Annabi Ibrahim kan fil akhirati, a lahira, lamina salihin, yana daga cikin mutanen ƙwarai, inji Allah.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Wa alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya na farko daga Asabe ta ce zuwa ga malam mai wa'azi. Menene laifin wanda ya ki cika sahu kuma baya son haɗa kafa da mutane a cikin sallah?
To an ce idan mutane suna cikin sahu, idan za a yi sallah, wajibin liman ne ya juyo ya tabbata cewa mutanen da za su yi sallah din suke cikin sahu, kowa dan kuri wannan dan yatsa ƙaramin nan na wannan ya taba na wannan, na wannan ya taba na wannan, kuma ya tabbata cewa kafadan su ya haɗu. Wanda ba su yin haka zaka tarwa to tsakanin su kullum akwai gaddama, akwai saɓani. Amma gyara sahu yana haɗa kan mutane, wato rashin haka nan laifi ne.
Tambaya ta nabi tana cewa menene hukunci wanda ya zo da sallah an yi ruku'u cikin raka'a, an taso daga ruku'u cikin raka'an farko kuma ya bi su har aka yi sallama tare da shi bai rama wannan raka'an ba?
A to dole zai sake kenan. Ai kaga dole da kaman abin nan bai sallama ba, to kaga sai ya rama wannan ne. Amma wannan ya za samu raka ɗaya ko sallah mai raka huɗu?
An yi ruku'u ne.
Ai eh.
Sai kuma aka ya zo ya tara sai aka dago sai ya bi su.
Oho, wato ya za samu an yi ruku'u ko?
Maimakon kamin yayi kabbara, kamin yayi ruku'u kuma liman ya dago.
Kafin ya yi ruku'in shi ma.
Na'am, to sai Sai ya bi su kuma suka
Sai suka yi sallah, sai ya bi su. Saboda aka gama sallah shi kenan sai ya tafi abin sa.
A bai yi sallah ba, dole ya dawo ya sallah. To ci gaba.
Ya ce malam, na ji an ce sallar qablu cikin farilla makaruhi ne, amma a cikin sallar nafila sunna ne. To ina son a yi mani bayani game da wannan.
Sallah me?
Wannan aka wato ne muna ala
Oh, sallah qablu a cikin farilla an ce makaruhi ne? To annabi yayi qablu, annabi yayi sadalu, ko wanne kai kana kan sunna.
Eh, amma
ko a farilla ko a sunna.
Ko a farilla ko a nafila. Ka samu abin nan Nailul Autar na Imam Shaukani, juz'i na 1, shafi na 200.
Tambayarsa na huɗu ya ce malam, menene hukuncin wanda ya haramta ko ya karhanta abin da Allah da manzonsa suka halatta?
To wanda ya haramta abin da Allah ya halatta kafiri ne.
Ya ce makaruhi ne.
Ko ya karhanta, a ya halatta tukun, ai biyu ne ko? Wannan ya halatta abin da Allah ya haramta ko? Allah ya haramta abu kuma shi ya halatta. To kaga halatta da abin da Allah ya haramta kafirci ne.
Sai kuma tambaya daga Muhammad Balabawa. Ya ce ina neman ƙarin bayani akan mutum mai mata biyu, sai waɗannan matan suka haihu a rana ɗaya.
To Allah ya masa babban arziki, ya kamata ya gode wa Allah. Wasu na cewa wai ya ɗauki kwanan wancan ya kai wancan. Jahilci ne.
Ba sai a ƙwace masa ba in ya gana kan
Ba sai a ƙwace masa ba.
Tambayar na biyu ce shin gaskiya ne wai idan matan mutum ta yi addu'a ma kanta ba ta yi wa mijin ba, Allah zai karɓa nata addu'a ya bai wa mijin, ko kuma ba zai karɓa nata ba?
A'a ba A'a, ba gaskiya ba ne, sai dai ana so mata za ta roƙa wa kanta alheri kuma ta hada da mijinta.
Ya ce menene hukuncin macen
Haka ne. To mu je.
Ya ce menene hukuncin mace mara jin magana mijinta?
To wannan bata kyauta ba, kaga bata jin maganan Allah, bata jin maganan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Yawana ba zaman aure take ba, tana zaman son zuciyanta ne.
Sai kuma daga Ibrahim Abdullahi Dogo. Ya ce tambayarsa ita ce ya hukuncin wanda ya mafarki da rana a cikin watan azumi?
Yana me?
A kai ma ka sani.
Ha? To wanda ya farke da rana cikin watan azumi mani ya fita masa ba komi. Sai ya yi wanka abin nan ya wanke maniyin, azumin sa na bai taba ba abin da taba azumin sa.
Sai kuma tambaya daga Muhammad Bello Wadata, ya ce tambaya da ita ce mura ce ta kama ni ko.
Ka gani akwai turawa sun kama mana sharri. Muhammad shine suna mai kyau. Wanda kaje sunansa ya ce Muhammad, to ya bata sunansa. Domin Muhammad bai da fasara. Muhammad M U M M A D shine shikenan ko? M A U ya wato ina zuwa Mummadu Muhammadu. Ko kuma in baka ga damar sa U ɗin nan ba, M U M M A, oh akwai H ko? M, ina zuwa M U M U H A double M, dan mai ku ga mun ba da kuka bari nake ta. To bari abin nan kaga M U H U haka ne? A H A H A, kai akwai yan boko nan, wai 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 wai. Ko to kun gani sunan sosai da yake M U H A double M ko A D, Muhammad, ko kuma ka ƙara U ya zama Muhammadu. Amma kar ka ce Muhammad, in ka fara M ka sa O kuskure ne. Muhammad ko ka sa Muhammad kada ya ƙara da E ɗin nan. Ba O a farko nan bayan M can kuma ba E. Saboda haka ko Muhammad ko Muhammadu. To mu je.
Ya ce tambayarsa ita ce mura ce ta kama shi, ta kama ni kuma ban san yadda zan yi kaki ba idan na yi tari idan na yi tari bayan
Hannunka mai sanda.
To idan mura ya kama mutum in yayi kaki sai ya zubar, amma har in yayi kaki kakin ya zo baki sannan ya haɗe azumi ya kare.
Tsallake mana.
Amma in bai zo baki ba to ya haɗe ba komai.
Ce bayan da majina ta taho sai ya haɗe
Eh, an yi bayani ai, shige shi.
ta ya azumi.
Na ce yana nan. In dai bai fito ba kenan.
Ci gaba.
An ce yana nan kuma ina ma za a je.
Wato idan majinan ya zo baki tukun sannan sai ya haɗe, mutum ya yi kaki ko? Da ya kaki sai majina ya zo baki, da ya zo baki maimakon ya zubar kuma sai ya haɗe. To kaga wannan azumin sa ya kare, zai rama ne. Amma idan ya kakin kuma bai zo baki ba sai ya haɗe tun daga makogwaro ya haɗe, wannan ba komai.
Amma idan yana cikin sallah ne ma.
Ya haɗe? A ko kuma yaya?
Yana cikin sallah yayi kaki, kakin kuma ya zo baki, kuma yana azumi. To kaga in ya zubar da abin nan yayi harafi ya fita, kaga wato ya ƙara wani abu kenan, zai ba'adi.
Ya zuba a aljihunsa haka.
Ko kuma sai ya haka ya zuba a jihunsa. Eh, ko ya zuba a jihunsa ko kuma abin nan ya sai da zubar da shi yadda yake, ba zai wani harf, ba zai fitar da wani harafi ba ciki. To mu je.
Sai daga wani kuma wanda ya ce tambayarsa ita ce, wai shin gaskiya ne in mutum yana cikin sallah ya susa sau uku sallarsa ya ɓaci?
Eh, ƙwarai gaskiya ne. In ya susa ɗaya ba komai, in ya ƙara biyu zai yi ba'adi, in ya ƙara na uku sallah ta ɓaci.
Wannan an ansa tambaya.
To mu je mu.
Ya ce shin ko yana da kyau mutum mai azumi ya je yin wanka a rafi?
Eh, da kyau mana, amma kada ya nitse yadda yake zai sha ruwa ciki ba. In ya nitse ciki kuma ya haɗe ruwa, haka azumi zai kare kenan.
Ya ce kuma wai yana da kyau mutum ya yi wasa a cikin ruwa?
Wani irin wasa? To wanda ya je wanka mai kai shi wasa kuma?
Sai kuma daga wani shi ma wanda bai rubuta sunan shi ba, ya ce ina hukuncin mutumin da baya sallah sai watan azumi ya kama, kuma idan azumin ya ƙare sai ya watsar da sallah?
Ya to Allah sa ya gane cewa wato sallar nan ba watan azumi kurun ake yi ba, kuma duk da ya gane sallolin da ya suka wuce bai su ba duk zai rama su.
Ya ce kuma ina hukuncin wanda shi baya sallar ne sam ko azumi ya zo?
To wannan ba kafiri kenan ba? Shine bambanci tsakanin musulmai da kafirai, shine sallah. Shine